وجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. إن في ذلك لآيات للمتوسمين. وإنها لبسبيل مقيم. إن في ذلك لآية للمؤمنين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبين. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. فأخذتهم الصيحة مصبحين. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق. وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. إن ربك هو الخلاق العليم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين. الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Ina ganin to ban san za a fara gabatar da su masu jawabi ko yaya ne, ban san yadda za a yi.
Ko a tambaye su.
Eh, ko da yake shi Malam Rabi'u ya ce wai za a gabatar da Malam Ibrahim, za su wuce Malaban Gobe ne. أعوذ بالله، بسم الله، توكلت على الله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين.
Su ma bayani cewa ziyarar bazata ne wanda za a
إيه، سيد الأولين، نعم، سيد الأولين والآخرين محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum assalam.
الحمد لله، muna godiya ga Allah wanda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan lokaci, sannan a wannan bigire, wannan masallaci namu mai albarka, sannan a wannan wata wanda yake ɗauke da alkhairai masu yawa. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora mu akan abin da yake shine ma'ana daidai. Allah ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. To sai dai akwai shugabanni wanda suka zo nan, kamar yadda aka yi bayani, za a gabatar da su don su yi jawabi. Ban san yadda za a fara ba, wane ne zai Gabatar da su, tunda an ce ma'ana sun zo ne, ko in ce ziyara ne na bakanzata. Wane ne zai gabatar mana da shugabannin?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda kuka ji, wato Imam ya fara bayani akan baki wadda daga ainihin headquarter wala government. Insha Allah akwai irin wannan ziyara na ba su wanda suka yi a masallatai inda ake gudanar da tafsirai. Insha Allah daga nan ma in suka gama za su wuce Marban Buga. Insha Allah muna gabatar da ainihin shi jagora, wato Malam Ibrahim, a da ɗan zo ya bayani abin da ke tafe da su. Insha Allah, assalamu alaikum, Allah ba mu ikon saurara.
Na. Assalamu alaikum. Gajiya ma da al'amura.
أعوذ بالله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Har kullum yau muna 5 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1000 da
Sai an kusantar ɗin nan, shi yasa nesa na ba a ji shi.
Na shekara 1446. Kamar yadda kullum muke zazzagawa mu ga yadda aka fara, bana ma nan masallacin mun sa sai 14 ga wata ne za a kawo ziyara wadda aka saba. Amma saboda samu da aka yi daga cikin malaman da aka sa su yi tafsiri, akwai waɗanda wasu uzurorin sun ɗauke su, kuma sai muka maye gurbinsu da wasu, don muna so mu tabbatar cewa ko ina ya tafi lafiya lau. Shi yasa muka samar da wannan ziyara, muke ta ziyara. Ina ganin wannan shine masallaci na bakwai daga fara wannan azumi. Kuma mun tarar malamin da muka sa wannan masallaci da shi da Alaramma gashi a zaune. Wannan shine dama abin da muka zo mu tabbatar. Muna muku fata alkhairi yadda muka fara wannan azumi lafiya, Allah ya sa mu ga bayansa lafiya. Dukkan alkhairan da ke cikin wannan wata din na abin da ya shafi gafara da yafiya da samun jin kai, muna roƙon Allah madaukin sarki ya tabbatar mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan ake sa shi ko?
Shugaba, bara a sa, bara a gyara. Eh, shi.
Don Allah tabbatar da
Kuma Allah ya sa mu dace, masha
Allah tabbatar da. Assalamu alaikum. Allah ya taimake ki. Ya gajiya. Alhamdulillah, ya gajiya. To,
Wanda ya ‘yan uwa mun saurari Malam Ibrahim shine mataimakin shugaba Alhaji Abdulhamid, ma'ana mataimakin shugaba na local government. Da haka muna godiya kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masu kyakkyawan sakayya. Wannan aiki da suke, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya masu kyakkyawan jagora, ya ɗora mu akan abin da yake shine daidai. To kamar yadda muka ji, za mu ci gaba da karatu insha Allah. Za ma jiya mun ƙare suratul Juma'a, yau za mu tashi akan sabuwar sura, suratul Munafiqun, wanda yake kamar yadda bayani ya gabata muka ce Allah ta'ala zai mana bayani game da siffofin munafukai da irin halaye da ɗabi'u na waɗanda suke munafukai. To Allah ta'ala zai mana bayani a cikin wannan sura yadda za mu gane yaya munafukai suke, yaya halayensu yake, yaya ɗabi'unsu yake. To a wannan sura insha Allahu za a yi ma'ana za a tafi ta kansu, ma'ana za a yi nika a kansu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ɗora mu akan abin da yake daidai. In ban manta ba, Dama da kaji an ce suratul munafiqun, to ka san cewa maganan da za a yi, za a yi ne akan munafukai da kuma faɗan sifofinsu. Sannan kuma da kaji ka san ma'ana, Allah zai gaya mana al'amarin munafukai fa mu'amalansu da masu imani al'amari ne wanda yake mai girma, wanda yake ya zan wajibi ne kowane musulmi ma'ana sai ya yi taka tsantsan game da shi. Idan ban manta ba, jiya mun faɗi abin da suran ke karantarwa daga farko har ƙarshe. Sannan kuma abin da muka ambata shine dole za mu sake maimaita shi. An ce kamar yadda ya zo daga magabata salafu salih cewa suran kusan baki ɗayanta ta sauka ne akan wani mutum da ake ce mai Abdullahi bin Ubay bin Salul. Shine ma abin nan malamai ko magabata, kamar yadda bayanai gabata ta hanyoyi daban-daban, shine shugaban munafukai. Shi Abdullahi bin Ubay bin Salul shine mene? Shine shugaban munafukai. Ya gabata bayani jiya, shi Abdullahi bin Ubay ya kasance a majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana da wurin zamansa domin mutum ne mai daraja, mutum ne mai matsayi, kuma ana girmama shi a Madina. Musamman ma an ce dab da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo ne ya same shi yana neman shugabanci. Shikenan sai aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira daga Makka ya dawo Madina, ka ba batun wani shugaba in ba Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam. Wasu ma suna ganin wannan shine dalilin zamar Abdullahi dan Ubay, cewa shi ya sanya ya zama daga cikin munafukai ko ya zama jagora na munafukai. Dama yana daga cikin sifofin munafukai shine ƙoƙarin ma'ana bayyanar da kawunansu, ko kuma ƙoƙarin faɗar magana wanda za ta ba su kariya a irin ɗabi'unsu miyagu, ko kuma ƙoƙarin ba da kariya game da rayukansu da dukiyansu, kuma da ƙoƙarin ba da kariya kar a gane su yadda har za a jera su daga cikin ma'ana jerin waɗanda suke kafirai. Yana daga cikin ɗabi'unsu su munafukai. Shi yasa Abdullahi ɗan Ubay a bigiran da yake zama a masallaci, kamar yadda muka ambata jiya, da zarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo zai ɗora cewa wannan fa annabin ku ne, Allah ya girmama ku da shi, Allah ya taimake ku da shi, da haka ku girmama shi, ku taimake shi. Yana da kambama Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma duk da haka zuciyarsa ba ta son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ta son mai kama da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yake faɗa haka duk da yana da ya ɓoye wannan a zuciya. Ana nan kuma inda wannan ma'ana munafunci zai fara bayyana sai lokacin da yaƙin Uhud ya zo. Da yaƙin Uhud ya zo, shi Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul shine farkon wanda ya ta baya-baya yana faɗan miyagun magana game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jan ra'ayin wasu sai da ya janye biyu abin ɗaya bisa uku na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda miyagun magana da yake faɗa na runduna, ma'ana duk suka janye jikin suka gudu. Har abin da ya faru a yaƙin Uhud ya faru bayan dawowar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an zo masallaci, manzon Allah ya shigo, shi Abdullahi dan Ubay ya miƙe ya yi kamar yadda yake ya saba yi. Wannan ba shine annabin ku, Allah ya fifita ku da shi, Allah ya karrama ku da shi, da haka ku girmama shi, ku darasta shi. Shikenan aka samu wani daga cikin musulmi ya jawo rigan, suka ce zauna, anta lasta bi ahlin min zalik, kai ba ahalin wannan ba ne, ƙarya kake yi, sana'ata ma sana'ata bi Uhudin, bayan ka aikata abin da ka aikata a yaƙin Uhudu.
Shine Abdullahi dan Ubay sai ya hushi, ya kakkaɓe rigansa, ya zo yana tsallaka wuyayen mazaje mutane. Bai gushe ba har sai da ya zo ƙofar masallaci, ya haɗu da wani mutumin Madina, ɗan uwan shi ne, ba ma daga cikin muhajirin ba. Ya tambaye shi me ya faru, ya ce to ai ga abin da mutanen Muhammadu suka yi mai. Ya ce ka koma ka nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema maka gafara. Sai ya ce baya son neman gafara Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah ta'ala zai ba mu labari daki-daki waɗannan abubuwa da suka faru. Wa idza qila lahum ta'alu yastaghfir lakum rasulullahi lawaw ru'usahum wa ra'aytahum yasudduna wa hum mustakbirun. Da zarar an ce ku zo manzon Allah ya nema muku gafara, a sai ga suna kau da kansu. Da haka wannan malamai sun ce ita ce dalilin saukan suran makusin da guda. Sai Allah ta'ala yake faɗa kamar yadda za mu karanta yanzu a farkon suran, Allah yake cewa:
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Na'am, to Allah maɗaukin sarki yana mana wannan bayani ne, ba ana karanta mana Ƙur'ani ne wai don mu ji ba mu girgida mu kai mu ci abin da ya wuce ne can zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ana har gobe abin haka yake, domin shi Ƙur'ani wa innahu la zikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun. Da haka Allah yake gaya mana a farkon wannan sura ya ce idza ja'aka almunafiquna, kafin din ad-damir ya'udu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ya rasulullah, idan munafikai suka zo maka, me suke cewa? Qalu, sai ka ji suna cewa da harsunansu saɓanin abin da yake cikin zukatansu. Su riƙa faɗan abin da da baki kaman gaskiya, amma a zuciya ba haka ba ne. Haka za ka ji suna faɗa. Me suke cewa? Nashhadu innaka la rasulullah, suna cewa muna rantsuwa lallai kai manzon Allah ne. Malamai suka ce an ambaci shaida nashhadu domin kalmar nashhadu tana ɗaukar rantsuwa, ba wai na shaidawa ba ne, a'a, muna rantsuwa cewa kai manzon Allah ne. Domin a larabci ma'ana kalmar shahada tahtamilu alhalf, tana ɗaukar rantsuwa. To a nan ma ma'ananta ma'anar rantsuwa ne. Muna rantsuwa cewa kai manzon Allah ne. Nahlifu annaka ya Muhammad la rasulullah, muna rantsuwa kai ya Muhammad cewa kai manzon Allah ne. Shine Allah ta'ala ya ce suna wannan ne don su yarda da mutane, ma'ana mutane su yarda da su. Ya halifuna lakum litardaw anhum, suna maku rantsuwa don ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, idan kuka yarda da su, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, Allah baya yarda da mutane fasikai. Kenan wanda yake faɗan abu daga bakinsa amma akasin abin da ya ɓoye a zuciya, to mu sani wannan yana da matsala. Za su ce mun shaida kai manzon Allah ne, ma'ana mun rantse cewa kai manzon Allah ne. To me ya kawo wannan rantsa-rantse nasu? Wallahu ya'lamu. Malamai suka ce kalmar ya'lamu na ilimi na sani ita ma tana zuwa a matsayin rantsuwa. Ya'lamu shine wallahu yahlifu kenan.
Allah yana rantsuwa innaka la rasulullah, lalle kai manzon Allah ne. Allah yana rantsuwa lalle kai manzon Allah ne. Wallahu yashhadu, kuma Allah yana tabbatarwa, yana tabbatar da mene? Rantsuwa. Innal munafiqina lakazibuna, lalle munafikai maƙaryata ne. Malamai sun ce da kalman nashhadu da ya'lamu, akwai yashhadu na biyu, duk sun zo ne a ma'anar rantsuwa kamar yadda wasu malamai suka ce. Wasu kuma malamai suna cewa a matsayin shahada, ma'ana shaidawa ko ka ce tabbatarwa, sun zo a matsayin wannan ne. Kenan kalmar shahada tana ɗaukan rantsuwa, hakanan kalmar al'ilmu shi ma tana zuwa a rantsuwa a larabci. Me yasa ya aka ce duk waɗannan ana nufin rantsuwa ne? Sai Allah ta'ala ce ittakhazu aymanahum, dalili kenan aka ce rantsuwa ne. Sun riƙi aymanahum, rantsarantsansu, junnatan, ta zama masu junna. Maimakon ma'ana ita kalman junna ita ma tana da ma'anoni masu yawa. An ce junnatan, jimun da rufa'a, sannan nunun guda biyu, amma an shigar da ɗaya cikin ɗaya, junnatan. To tana da zuwa matsayin ma'ana kariya, ko ka ce garkuwa, tana zuwa a wannan ma'anan kariya ko kuma garkuwa. To sun riƙi rantsuwansu a matsayin kariya, ko kuma ka ce sun riƙi rantsuwansu a matsayin garkuwa, kalman junna kenan. Amma kuma tana zuwa a matsayin ma'ana aljanu, ma'ana mutanen ɓoye, shine jinnatun da ake cewa minal jinnati wan nasi. In an ce jin, ma'ana jinnati tana matsayin ma'ana aljanu, tana zuwa a matsayin menene? Aljanu, tana zuwa a wannan abin nan, wannan yanayin. Jinna ma'ana bi kasrul jim, jinnat, min aljinnati shine da aljanu, junna kuma garkuwa. To wace ce kalma ta uku? To har zai ga mana kalma ta uku wanda yake duk tana zuwa. Eh, jannatu bi fatihil jimi, tana zuwa da fataha. In aka ce jannatu, shi yasa ake ambatan gona aljanna, ma'ana musamman lambu wanda yake da duhu, har yana iya ɓoye wani abu, shi yasa ake kiran shi janna, ma'ana wa jannatin alfafa. Da haka gona lambu wadda take da duhu, da haka yana zuwa da waɗannan ma'anonin a larabci. To abinda dai ake nufi a mu fahimta, waɗancan kalmomi su munafukai suna dukansu a matsayin rantsuwa ne, suna cewa ya Muhammad. Kuma kamar yadda aka ambata, Abdullahi bin Ubay bin Salul yana yi, ya ce lallai mun shaida kai manzon Allah ne. Yana cewa mutane wannan annabin ku ne fa, Allah ya girmama ku da shi, Allah ya taimake ku, darta shi, ku girmama shi, amma kuma ƙarya yake yi. Shine Allah ta'ala ya ce to sun riƙi wannan a matsayin garkuwa ne, matsayin kariya ne, satratun ala amwalihim, su ba dukiyoyinsu kariya, su ba jinainansu kariya. Da haka sai su riƙa bayyanar da musulunci, ba kuma fa an tambaye su ya ce su suna inna innaka me nashhadu innaka la rasulullah, dan ƙoƙari a ga kai ai wannan sun yi imani, wannan sun yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan 100% suna tare da fiyayya halitta. Sai suna bayyanar da musulunci himayatan laha, don kare jinainansu, don kare dukiyoyinsu, don kada Allah ya bayyanar da su a gane cewa fa maƙaryata ne su. Da haka suna yin wannan ne fasaddu, suna kangewa mutane da wannan rantsa-rantsan nasu an sabilillahi, daga hanyar Allah.
Suna hana mutane, suna kange mutane anil jihad fihim, yadda kada mutane su yaƙe su. Allah ta'ala ya ce innahum, lalle su munafukai, sa'a ma kanu ya'maluna, yayi muni ko ka ce tir da abin da suka kasance suna aikatawa, bisal amalu amalahum haza, tir da irin wannan aiki nasu. Wannan ɗabi'un da waɗannan halayen har gobe yana nan yana gudana. Ana gaya mana halayen munafukai ne don mu fahimce su. Duk inda al'umma take za a iya fahimtar yaya ɗabi'u da halaye na munafukai yake, za a iya ganewa kuma za a iya fahimta. Allah ta'ala yake gaya mana, to me yasa suke irin wannan? Sai Allah ta'ala ya ce
ذلك بأنهم آمنوا ثم كفروا فطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Zalika, wannan zalika ismul ishara ne lil ba'id. Zalika, wancan abu da suke yi, ai mummuna aikin da suke na rantsuwa akan ƙarya don su kange mutane daga kar a yaƙe su, su kare mutane daga jinenansu, bi annahum amanu, saboda cewa sun yi imani ne da harshe, sun kafaru, sannan suka kafirta, bil qulubi, da zuciyarsu. Harshen ne kawai ke faɗan alkhairi, amma zuciyar na ɗauke da kafirci. Ma'ana sun doge, sun dage akan kafirci. Wa tubiya ala qulubihim, sai Allah ya rufe zukatansu, bil kufri, da kafirci, fahum la yafqahuna, ba sa fahimtan menene ake ce ma imani. Duk yanda aka kai da bayani ba za su iya ganewa ba, duk yanda aka kai da bayani ba za su iya fahimta ba, domin Allah ya riga ya rufe zuciyar tasu. Shi yasa kamar irin Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul da iri irinsu, za ka ga ko da suna tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, suna kuma majalisinsa, kuma suna saurare, bilhassili ma a gabansa ake saukar da wahayi. Amma duk wannan ya amfanar da su? Bai amfanar da su ba. Duk da wannan bai sanya sun fahimci gaskiya, ma'ana sun miƙa wuya, sun imani da Allah ba, sun imani da Annabi Muhammad sun sallallahu alaihi wasallam, sun yarda wannan addini shine musulunci, sun yarda musulunci ma'ana shine addini. Bai sa sun gane ba. Daga cikin siffofinsu ma shine Allah ta'ala yake gaya mana, wa iza ra'aytahum.
وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Allah ta'ala ce wa iza ra'aytahum, in ka gansu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, idan ka gansu, tu'jibuka ajsamuhum, jikunan su zai baka mamaki. Kar kai tsammanin su wasu ƙananan mutane ne, a'a, kar kai tsammanin wasu ƙazaman mutane ne, kar kai tsammanin wasu munanan mutane ne, a'a, mutane ne wanda suke da ka gansu kaga kamala. Tunda an ce manzon Allah tu'jibuka ajsamuhum, jikunan su zai baka mamaki, kenan kaga kyawawa ne. Sannan kuma jikinsu ma'ana da ka gani ba jikin ma'ana ƙananan mutane ba ne, da ka ga yanayinsu da siffansu ba na ma'ana ƙananan mutane ba ne, da ka gansu jikunansu zai baka mamaki. Me yasa? Li jamaliha, domin kyawawa ne, za su baka mamaki. Wa in yaqulu, in kuma sun tashi suna magana, tasma'a li qawlihim, zaka ma iya ma'ana zaka so ma ka saurari maganarsu, saboda sun iya magana, sun iya magana, sun iya hikima. Yanzu ma har an kai wani lokaci da yake Da yawa mai haƙuri, wallahi matasa suna nan suna ma koyon iya magana, saboda da zarar an ga mutum ya iya magana, matasa ko in ce mutanen duniya an fahimci mai baki to shine kan gaba gaba ko cikin kowane abu. Shi ma za ka ga ana ƙoƙari a jawo shi, tunda yana da magana, in suka ake so sauƙi wani, in kaza ne ake so. To da yawa har matasa ma suna wannan ƙoƙarin, a ce kai ai wane yana da fasaha, wane ai kaza ne. To matuƙar mutum in fasaha ne ko mai bai shi inda Allah ya ce ba, ya zama irin waɗannan ɗabi'u ne kamar yadda Allah yake faɗan su munafukai haka suke, in ma suna magana to za ka so ka saurari maganarsu. Saboda mene? Li fasahatihi. Kaga na farko kenan, haka malaman tafsiri ba suka ce, saboda fasahan shi. Wa hum ru'asa'un, kuma a ma'ana suna daga cikin manya-manyan Madina. Wa yahduruna majlisan nabi, suna halarta abin nan majalisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ni manta cikin ko sharhu sunna ne na gan shi ne fi sha, shi yasa ba zan faɗi komai ba, ya kawo yana nuna sai an yi taka tsantsan da irin wannan masu ƙoƙarin ma'ana ma zalaƙatul lisani ɗin nan, masu zalaƙatul lisani, domin an kai lokacin da mutum yana ƙoƙari ne ya zama ya fi kowa fasaha, to shi daga nan ya samu hanyar shiga, ya fi kowa iya magana, shi daga nan ya samu mashiga, musamman irin wannan. Wa kana nabi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya kasance man hadara, da wanda duk suke a majalisin annabi, ya'jibuna bi hayakalihim, suna mamaki da irin kamanninsu, da irin yanayinsu, da siffofinsu. Mai haƙuri, musamman irin wannan lokacin, da zaran idan ma matasa ne wani yana da ƙoƙari da ya taso, to za ka ga an kai wani lokaci na ƙoƙari ya iya magana, ya iya bayani a cikin jama'a. To da an magana, in ka ji an fara cewa to ai wane bai waye ba, to ma'ana bai iya yadda zai tsara magana ba, ko a gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne, to shine bai waye ba. Da haka irin wannan ɗabi'u da halaye, irin halaye ne na waɗanda suke ba su ma'ana munafukai, su suke da irin waɗannan siffofi. Da haka Allah Maɗaukakin sarki yake gaya mana a nan, lallai irin waɗannan annabi sallallahu alaihi wasallam kansa da wanda suke majalisinsa za ka ga suna mamaki da irin maganarsu, a ce sun iya magana, ai ba ƙauyawa ba ne su, sun iya bayani, ga siffofi, suna da siffa ai. Za ka ga haka ake ambatawa. Ka'annahum, mamakin da za ka ga ana yi da su saboda irin girman jikinsu wajen rashin amfani, sai Allah ya siffa zai ce ka'annahum khushubun musannada, kai ka ce irin azara ɗin nan ne wanda yake ƙyami. To yanzu ƙyami amma wajen ƙarfi akwai abubuwan da suka fita, ‘yan sirara kamar manyan roduna wanda ake gine da su. Ka'annahum khushubun musannada, al-khushub na'ana ana fassarawa kamar yadda malamai suke fassara shine kamar azara ne, irin ƙyami ɗin nan wanda ake sanyawa a gini, mumalatin ila jidar, wanda ake ko a rufi da shi. Ai la yasma'una wa la ya'qiluna, alhali ko duk wannan iya magana da daɗin bakin da kamannin mai kyau da wani siffofin, jikuna ne kawai bila arwa, babu ruhi, tunda babu imani, munafunci ne ke cikin zukatan kawai. Hakanan jikuna ne kawai ba tare da suna da halaye da ɗabi'u masu kyau ba. Bilhassili ma Allah ta'ala ce ya hasabuna kulla sayhatin alaihim, suna nan suna tsammanin kowane magana da za a yi. An ce sayha ana nihin kamar wani tsawa, to ana nihin duk maganar da za a yi a cikin rundunar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce a ci giyan wani abu wanda ya ɓace, To suna tsammanin za a yi ne a kansu ko da yaushe, domin abin da ke cikin zukatansu ko da yaushe suna cike da tsoro kar Allah ya saukar da abin da zai halatta jinanansu a bayyanar da cewa su munafukan ne. Yasa ko da yaushe za a ga suna ƙoƙarin su ba kansu kariya, su bayyanar da cewa su ne masu imani, su mutanen ƙwarai ne, sun yarda da Allah, sun yarda da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayan ko humul aduwu, su maƙiyan Allah ne, maƙiyan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Fahzarhum, da ka kai taka tsantsan da su ya Rasulullah. Fa innahum yafshuna sirraka lil kuffar al harbiyyin, domin suna bayyana da suran abin nan sirrinka ya Muhammad ga kafirai waɗanda suke abokan yaƙinka ne, amma kuma suna bayyanar da sirrinka gare su. Kenan munafukai ko shi munafiki duk inda ka gan shi za ka ga yana lallam ya nuna maka ai yana tare da kai, ai tsakaninka da shi ba wani matsala. Nan ko kuma yana nan yana ta zagon ƙasa, yana nan yana ta zagon ƙasa. Duk abin da ya san zai kawo matsala tare da kai to shi zai yi, duk abin da zai kawo wani cikas da kai to shi zai yi. Wannan irin siffofi ne daga cikin siffofin munafukai. Duk abin da zai to wannan zai yi, domin haka suke a majalisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai Allah ta'ala ce qatalahumullahu, Allah ta'ala dai halakar da su. Malamai suna cewa qatalahumullahu zukira alqatlu wa urida bihi al-la'na, an ambaci kisa to ana nufin ma'ana ana nufin la'anta ne. Da aka ce qatalahumullahu anna yufakun, Allah ya la'ance su ko Allah ya halakar da su. Yaya ake juyar da su? Kaifa yusrafuna anil iman ba'da qiyamil burhan, ya ake juyar da su daga imani bayan hujjoji ɓaro-ɓaro sun tabbata game da cewa musulunci shine addini na gaskiya, game da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah, Qur'ani littafin Allah ne, ba wani addini a wurin Allah, inna dina inda Allah al-Islam. Bayan wannan hujjoji sun bayana, ya ake juyar da su? Wannan ɗabi'ai ne ko in ce ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'un munafukai, zaƙin baki. Ko abin da ake in kaji mutum ya cika zaƙewa to kai taka tsantsan da shi. Ya cika zaƙewa, shi dole a ce ai ana zaune ne kai ko mutum ake, shi ya cika zaƙin baki, ya cika ƙoƙari, shi in ba abin da ma ya faɗa ba za a ce kai ai wani lafiya, to akwai matsala, akwai matsala. Domin wannan yana daga cikin siffofin da aka baiwa ko aka yi mana bayani game da cikin siffofin munafukai, domin haka suke yi. Ya Abdullahi ɗan Ubay yake yi a majalisar Annabi, zai miƙe ne yana kambama Annabi, yana ce mutane sallallahu alaihi wasallam, wannan annabin ku ne, Allah ya ƙarfafe ku da shi, ku girmama shi, ku daraja shi, ku ba shi matsayi, amma kuma ƙarya yake yi, a zuciyarsa ba haka ba ne. Wannan ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'un munafukai. Da haka Allah ya la'ance su. Yaya ake juyar da su bayan hujjoji sun tabbata game da imani? Sai Allah ta'ala yake gaya mana game da su. Allah ta'ala ya ce wa iza qila
وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم لن يغفر الله لهم إن الله لا يهدي القوم الفاسقين.
Na'am, to Allah ta'ala ce ga yadda suke su munafukai. Wa iza qila lahum ta'alu, an ce da su ku zo, kuna masu kai hanzari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku zo mu'tazirina, kuna masu kai hanzarin ku ga manzon Allah, yastaghfir lakum rasulullah, manzon Allah ya nema muku gafara. Lawaw ru'usahum, sai ga suna karkatar da kawunansu. Ma'ana sai ga mutum yana kau da kai, shi ya za a iya je wajen manzo a ce wai ya je don ya nema mashi gafara, ko ya ce a to tun da wani ne ya za a yi ma in saurare shi, shi a wane? Wannan ɗabi'u ne daga cikin ɗabi'un munafukai. Abinda ake so da musulmi na ƙwarai, ina ne gaskiya take ji ya karɓa ya aiki da shi, ba wai lalai sai a wurin wane ne zai ji gaskiya ya karɓe ta ba. Wannan ba musulunci ne ba, kuma ba musulmi ne na ƙwarai ba ke da irin wannan siffa. Siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Wa ra'aitahum yasudduna, za ka gan suna kau da kai, yuqraduna an zalik. In an ce ta'alau yastaghfir lakum rasulullah, suna kau da kai daga wannan. Wa hum mustakbiruna, suna masu girman kai. Shahaba, yaushe za mu saurare shi, mu je ya nema mana gafara, to shi a wane? Ai mu ba za mu saurare shi ba. Inda ma a ce wane ne, to da mun saurare shi. To wannan ɗabi'u ne da halaye na waɗanda ba musulman ƙwarai ba, ɗabi'u ne na munafukai. Ya zan wajibi duk musulmin ƙwarai ya gyara wannan. Musulmi na ƙwarai abin da ya zan wajibi a kan shi, ina gaskiya take karɓa, ko daga wane ne ko kuma daga bakin wane ne kawai, ba wai sai wane ba. Iya zama mana ma gaskiyan sai wajen wane za ka karɓa, kai in wajen wane ya zo ya ambaci gaskiyan ba za ka karɓa ba, to kana da matsala. Ya nuna ba don Allah kake ba, kuma Allah kake ma ba, kana yi ne don idan mutane, don wannan da kake ganin sai shi, ba ka yi don Allah ba, ba kana yi don Allah ba ne. Wannan tabbas hakika ne, kuma ɗaya ne daga cikin ɗabi'un masu abin nan ma'abota nifaƙa. Allah ta'ala ce sawa'un alaihim, daidai ne a gare su, astaghfarta lahum, ka nema musu gafara, am lam tastaghfir lahum, ko ma kada ka nema musu gafara, irin wannan lan yaghfir Allahu lahum, har abada Allah ba zai musu gafara ba, har abada Allah ba zai gafarta musu ba. Domin inna Allah la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shirye da mutane fasikai. Shine Allah ta'ala yake faɗa cikin suratul Tauba, ya ce astaghfarta lahum aw
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Allah ta'ala ya ce istaghfarta lahum, istaghfir lahum, nan ne ya ce istaghfarta lahum, ma'ana istaghfir, in tastaghfir lahum.
استغفر لهم.
Can kuma ya ce istaghfir lahum, ma'ana istaghfir lahum, ka nema musu gafara, aw la tastaghfir lahum, ko ma kada ka nema musu gafara. In tastaghfir lahum 70 marra, idan ka nema musu gafara so 70, ka sani falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai musu gafara ba. Zalika bi annahum kafaru billah wa rasuli, saboda mene? Sun kafirta da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Nan ya ce wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin, Allah baya shiryar da mutane fasikai. Kenan irin ɗabi'u na munafukai kenan. Ma'ana tunda wanda aka ce ya je manzon Allah ya nema masa gafara ya ce ba ya da buƙata, to haka nan ma wanda yake ga gaskiya, amma saboda wanda yake faɗan gaskiyan nan shi ba a wajensa yake so ya ji gaskiyan ba, kuma ya sa ya ƙi karɓan gaskiyan ko ya ƙi sauraron gaskiya, ya sani fa ya shiga tsarin ɗabi'u irin ɗabi'un munafukai. Domin ko an gaya masa gaskiya ko ya karɓe ta can inda yake so ya karɓan, ba tasiri za ta yi masa ba, inda yake ba Allah yake wa ba. Da haka Allah ta'ala ce baya ce shi yadda mutane fasikai. Me ake ne da alfisiku? Shine alkharijina an ta'atillah, wanda suka fita daga yi wa Allah madaukakin sarki ta'a, suka fita daga yi wa Allah mai girma da ɗaukaka ɗa'a. Kenan ba sa yi wa Allah madaukakin sarki ɗa'a. Don haka Allah madaukakin sarki baya shiryar da su kamar yadda ya bayani. Sai Allah ta'ala ya ci gaba da gaya mana siffofinsu.
هم الذين يقولون لا تنفقوا على من عند رسول الله حتى ينفضوا ولله خزائن السماوات والأرض ولكن المنافقين لا يفقهون.
To Allah maɗaukin sarki yake gaya mana, ya ce ya ayyuhal ladzina amanu a Humul ladzina yaquluna, su ne waɗanda suke cewa da sauran ƴan uwa iyasu yasu da kuma sauran masu imanin ɗin, don suna so su yaudare su, suke cewa da sahabban annabi kenan a dunkule, da al'ansar a ciki da almuhajirun.
هم الذين يقولون.
Musamman malamai sun ce shi wa mai wannan magana ya faɗa ma al'ansar, mutanen Madina, wanda yake ma'abota ikhlasi ne, saboda masu imani ne na gaskiya kuma sun miƙa wuya zuwa ga Allah. To su waɗannan munafukan sai Allah ya ce humul lazina, su ne waɗannan da ya na suke cewa da sauran al'ansar, la tunfiqu ala man inda rasulillah, kar ku yadda ku kashe kwaban ku ga dukkan wanda yake tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Me ake ne? Kada ku ciyar duk wanda ke tare da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kar ku yadda ku ciyar da shi. Haka suke farfaganda. In da yawo hijira ne daga Makka ya zo Madina, to kar ku yadda ku ciyar da shi, kar ku yadda ku taimake shi, hatta yanfadu, har dai in sun gaji, kila ba abinci, ba abin nan, ba wani abin yi, to sai su hatta yanfadu, ma'ana har dai su watse. Ya tafarraquna anhu, kowa ya ce kai na gaji da zaman nan, ga yunwa ga kaza, kowa ya watse ya koma inda ya fito. Ɗabi'un munafukai kenan. Duk wanda yake da munafunci haka za ka yi, da zaran yana riƙe da wani mummuna abu a zuciyarsa, to haka za ka ga yana ƙoƙari duk inda wani aikin alkhairi ke yana so ne ya za a iya watsa wannan aikin alkhairin, ya za a yi in dai ba abin da ran shi yake so ba ne ya kawo ƙafan angulu, ya kawo cikas akan wannan abin, ya ga abin bai yiwu ba. To haka nan ɗabi'un munafukai yake. Kada ku ciyar har sai duk wanda yake tare da Annabi Muhammad ya watse sallallahu alaihi wasallam. Wa an yazhaba kullu wahidin minhum, kowanne ya tafi ila ahli, ya koma inda ya fito, wa shugulhi, ya je ya kama hidimansa, allazi kana lahu qabla zalika, wanda ya dama yake kafin ya hijira daga Makka ya zo Madina tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga ɗabi'un munafukai ne. Da haka sai shine Allah ta'ala ya ce ab wannan abin da munafukai suke faɗa me ya sanya? Saboda ba su da fahimta ne, ban san cewa arzikin da abincin da ko menene na Allah ba, sammai da ƙasai ɗin ma na Allah ne. Shine Allah ta'ala ya ce walillahi khaza'inu samawati wal ardi. To ai sun manta ne, taskokin sammai da taskokin ƙasai na wane ne? Na Allah ne. Bin rizqi, abin da ya shafi arziki. Ko akwai wani wanda yake azurta in ba Allah ba? Fa huwa raziqu lil muhajirin. Da haka Allah shine zai azurta al muhajirin, ba ma su ba, wa gairihim, da wani duk wanda ba ma su ba. Inna Allah huwa razzaqu zul quwwatil matin. Dan Allah shine, dan haka Allah shine ar-razzaq zul quwwati al matin, ma'abocin ƙarfi. Ashe in kaga wani da kwabo, waye bashi? Allah ne. In kaga wani ya rasa kwabo, waye bai bashi? Allah ne bai bashi ba. Ba kai ba, ko kai wane ne baka isa ka azurta wani ba. Amma Allah ta'ala ya ce walakinnal munafiqina la yafqahun, sai dai munafukai su ba su da fahimta haka, shi yasa suke hasada, suna ganin su ne za su iya ba wani abin da Allah bai bashi ba, za su iya ma wani abin da Allah bai mashi ba, suna ganin haka. Shi yasa duk ƙoƙarin shi munafiki ya ga cewa yaya ne ne ya kawo matsala ga shi abin da ransa baya so, yaya ya kawo cikas, ya kawo kafan angulu akan abin da ransa baya so. Wannan ɗabi'un munafukai kenan.
Daga cikin ɗabi'un suna muna karantawa ne don mai amfani da shi, ba mu ce kai ai da can zamanin Annabi Muhammad an yi munafukai. Za a har gobe akwai su, ana gaya mana ne don ya zama wa'azi. Kitabun anzalnahu liyudabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Qur'ani an saukar da shi ne don tadabburi, don ma'abota san abin nan hankula su ma'ana su tadabburi da shi, ba kawai ana karantawa ne ya zama tatsuniya ba. In ka tsaya tsaf, to za ka iya gane ya ne ɗabi'un mutane yake, wane ne siffantu da siffofi irin na munafukai. Ba ma wannan ba, daga cikin abin da suke faɗa shine Allah ta'ala yake gaya mana.
يقولون لئن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل ولله العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Allah ta'ala ya ce ya ƙuluna, za ka ji ma suna faɗa su munafukan, la'in raja'na ila Madinati. Malamai suka ce wannan ya faru ne a gazwatu Mustaliq, wani yaƙi da manzon Allah ya fita da sahabbansa. A cikin tarihi ana ce ma yaƙin gazwatu Bani Mustaliq. Wannan mutanen Haris bin Abi Dirara, mutanen Haris bin Abi Dirara, to mutanen su ne da manzon Allah ya fita yaƙansu. Wa huwa abin nan Abu Juwairiya. Waɗannan shi wannan Haris bin Abi Dirara shine baban Juwairiya, ɗaya daga cikin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abin da ya faru, an ce sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da almuhajirina wal ansar aka fita wannan yaƙi. To ana cikin halin tafiya, ka san Hausawa suna cewa zo mu zauna zo mu saba. Sai aka samu matsala tsakanin muhajir da abin nan da al'ansar, sai saɓani ya samu, sai ma'ana hayaniya ya haɗa su, ma'ana suka faɗa. Lokacin da suka faɗan nan aka kwantar da matsalar. To lokacin da labari ya kai wajen wancan munafikin ko shugaban munafukan Abdullahi dan Ubay dan Salul, sai labari ya kai mashi ga abin da ke faruwa, wani matsala ya faru tsakanin muhajiri da ansar, amma ma'ana an kashe wutan. Shi da yake dama abin da yake nema kenan. Sai ya ce ma sahabna Muhammadan, sai ya ce to ai ba mu zama mun aboci Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam illa litaldama wujuhana, watan kenan mun zo mun tare shi, mun girmama shi, mun karrama shi don ya zo ya mari fuskokinmu. Kaga daga jin magana akwai magana ta tayar da husuma, akwai magana ta tayar da fitina, kuma akwai kawo matsala a cikin wannan magana. Daga jin mai wannan magana babu imani tare da shi, yana nufin ya zo da abin da zai kawo manzon Allah matsala ne. Ya ce wallahi ma misluhum illa kama qala qala, ya ce ai dama annabin sallallahu alaihi wasallam da muhajirun misalin su bai zamo ba sai dai kamar yadda mai magana yake magana. Yace sammin kalbaka ya'kuluk, ka ciyar da kare ka kosar da shi, daga ƙarshe ya zo ya cinye ka. Me yake nufi da wannan magana? Ma'ana su taimaki Annabi sallallahu alaihi wasallam, su taimaki almuhajirin, kenan daga baya su zo ma'ana su yi masu butulci. Haka yake nufi. Kaga yana ƙara zuga wane kenan? Yana ƙara zuga ƴan uwan shi al'ansar don a samu matsala. Wannan kuma ya zo ne a cikin wani littafi, Tarihin Madina da Ibn Shubba. Ya zo wannan, akwai ya zo da wannan tarihin da ya zo da shi khabari ne na Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul. Shi kuma ya ce ya ruwaito ne daga Qatada, ya ce Ya faɗi wannan magana, wannan munafikin wanda yake yana daga cikin manya-manyan munafukai, game da wasu mutane guda biyu wanda rashin fahimta ya same su. Waɗannan mutanen har an bato su a khabarin, ya ce ɗaya al-Gaffariyu, mutumin Banu Gaffar, ɗaya kuma daga cikinsu Aljuhani, daga cikin Bani Juhain, su mazajen da suka samu matsalar. To da aka yi faɗan, fazaharar Gafari alal Juhaini, sai muhajirin nan shine al-Gaffari sai ya samu nasara akan al-Ansari shine al-Juhaini, ma'ana ya samu nasara kan shi, ya masa one blow, ma'ana ya same shi ya masa nafshi, ma'ana shine ya mashi nushi ɗaya Zuwa ɗaya kenan, ma'ana ya kai shi ƙasa, ya samu nasara a kan shi.
Zuwa ɗaya.
Dama tsakanin Juhaina da Al'ansar akwai ƙawance tsakaninsu. Sai wani mutum daga cikin munafukan ya ce, wance shi ne dai shugabansu, Abdullahi ɗan Ubayi ɗan Salul, ya ce, ya Banu Aus, ya Banu Khazraj, alaikum sahibukum wa khalifukum. Ya ce, to fa ga al'amari ya faru nan, ɗan uwan ƙawancen ku ga abin da ya faru da shi, ya ku Aus, ya ku Khazraj, yanzu haka za ku sa ido? Yana so da ya tayar da fitina. Sun makala, sai ne sake maimaita wancan mummunan magana, ya ce, wallahi ma misluna wa mislu Muhammadin. Ya ce mu da Muhammad al'amarin bai zama ba sai dai kamar yadda mai faɗa yake faɗa, sammin kalbaka ya kula, ka ciyar da karanka ya ƙosar da shi, daga ƙarshe ya zo ya cinye ka. Wallahi la in raja'ana, shine wannan magana. Sai a wannan lokaci ya ce, wallahi la in raja'ana ila Madinati, wallahi idan muka koma Madina, la yukhrijanna al-a'azz minha al-azal. Yace wallahi yan gari za su fitar da baki. Haka ya faɗa. To don wannan shine ma'anan mana, ai wani ba ɗan gari ba ne. Da haka tunda sun zo ne daga Makka, shine ma'anan la yukhrijanna al-a'azzu minha al-azal. Yace wallahi wanda suke masu matsayi za su fita daga Madina suna kaskantattu, ma'ana kenan 'yan gari za su kori baƙi, haka suke nufi. Fasa'a biha ba'dhum ila nabi. Lokacin da ya faɗi wannan magana, domin ya faɗa ne a gaban masu basira, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wasu suka ɗauki wannan magana suka tinkari wajen manzon Allah, suka ce mai, to ga fa abin da Ubay dan Salul yake, Abdullahi bin Ubay bin Salul yake faɗa, cewa ga abin da yake cewa, ma'ana masu daraja za su fita cikin Madina suna kaskantattu, ma'ana za a fitar da su daga Madina suna kaskantattu, ma'ana 'yan gari za su fitar da baƙi. Aka je aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Nan take lokacin da aka gaya ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Sayyidina Umar Ibn al-Khattab, da mun san matsayinsa, mutum ne mai zafi, yace ya nabiyallahi, mur Mu'az ibn Jabal an yadriba mene unqa hadha al-munafiq. Yace kai ma Mu'az dan Jabal izini ya je ya sare kan wannan munafikin. Shi Sayyidina Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yi ma Mu'azu ɗan Jabal izini ya je ya sare kan wancan munafikin. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, a ba haka za a yi ba. Abin da ya sa ba za umarni ya je ya sare kanshi ba, la ya tahaddasu nasu anna Muhammadan yaqtulu ashabahu. Idan ne haka mutane za su koma suna surutu cewa ai ga nan ma Muhammadu yanzu sahabbansa yake kashewa. Domin ko da yaushe yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko da yaushe kuma duk wani mururi kai da komawa na addini shi ake yi, amma kuma ƙarya yake yi. Zuciyarsa baya son musulunci, baya son musulmi, baya son Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, baya son sahabbansa.
Ƙarya yake yi. Sai Annabi ya ce kada a je ana faɗa ana cewa ai Muhammadu yana kashe sahabbansa. Wannan yana daga cikin abin da mai wannan littafi ya kawo, ce yana daga cikin abin da Abdullahi dan Ubay yake faɗa. Amma akwai ruwaya wanda ta zo cikin Imamul Bukhari, ruwayan da Imamul Bukhari ya ruwaito, akwai kuma wanda Imam Muslim shi ma ya ruwaito. Shi wannan ruwayan ta hanyar Jabir ɗan Abdullahi ne. Shi Jabir ɗan Abdullahi ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin yaƙi daga cikin yaƙoƙa. Shi kaga nan bai ambaci wani yaƙi ba ne. Can ya ce ya ambata a ruwayan gazwatu Bani Mustaliq. Fakasa rajulun min al-muhajirin rajulun min al-ansar. Sai aka samu wani daga cikin muhajirai ya yi zuwa ɗaya ga wani daga cikin al'ansar, mutanen Madina, wanda Allah ya ambace su ya yabe su, allazina awaw wa nasaru, su ne al'ansar. Faƙala al'ansari, sai wannan balansarin ya ce, ya lil ansar, ya ku mutanen Madina. Kenan yana kiran ‘yan uwansa, kuna ganin abin da ke faruwa. Wa qala al muhajiri, shi ma wannan muhajirin ya ce, ya lil muhajirina, ya ku muhajirin, ku kawo mu ɗan uwanku ɗauki. Kenan muhajir. Shi ma balansari ya kira ‘yan uwansa lokacin da suka shiga wannan yekuwan, kaga za a tayar da fitina kenan, kowanne ya nashi ya nashi su zo a haɗu, kaga za al'amari zai caɓe, wanda yake dama munafukai kuma haka suke nema. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ma balu da'wal jahiliya, me ya same ku kuke irin wannan da'awa na jahiliya? Kenan ashe in ka ji mutum da motsi ya ce to aini wane ne namu, wane ba namu, wato ba gaskiya yake nema ba. Da waɗannan suka yi wannan matsala sai a bincika a ga waye ke da laifi, ba wai kowane ya shiga kiran ya nashi ya nashi ba, don su zo yana da gaskiya bai da gaskiya su ba shi gudunmuwa. Wannan ba musulunci ba ne. Musulunci yana amfani ne da in wata matsala ta faru, wa in ta'ifatan min almu'minina iqtatalu, ko aka ce fa aslihu bainahuma, fa in bagat ihdahuma ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah. Kenan an je aka bincika aka fahimci mai mara gaskiya, aka bashi rashin gaskiya yaki, to da jama'ansa da wancan jama'a tare a yaƙai, ba gaskiya yake so ba, na Allah ba ne shi. Kalu suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, ai wani ne daga cikin muhajirai yema ma'ana ya zuwa ɗaya ga wani mutum daga cikin muhajirai, ma'ana ya nushe shi, ma'ana ya mai naushi ɗaya. Faƙala da uha fa innaha mumtina, ya ce irin wannan da'awan da kuke ku bata abu ne mara kyau, inji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe addinin musulunci ba yana buƙatar ya namu ya namu ba ne, a'a, ina gaskiya take. In ga gaskiya, dan uwanka ne ba dan uwanka ba ne, ku taru akan gaskiya ɗin nan. Ba wai ai dan garinmu ba ne, ko dan anguwanmu ne, ko dan gidanmu ne, da haka wannan ba musulunci ba ne. Ina gaskiya take, ku taru akan gaskiya, ku yi aiki da gaskiya. Lokacin da manzon Allah ya faɗi wannan, sai wancan munafiki, shugaban munafukai Abdullahi bin Ubay, ya ji manzon Allah ya ce da uha fa innaha mumtina, sai ya ce qad fa'aluha wallahi la in raja'ana. Kaji ai sun riga sun, kamar ka ce ai sun riga sun gama da mu. La in raja'ana ila al-madinati, ya sake mai ce wallahi idan muka koma Madina, la yukhrijanna al-azu min hal azab, wallahi ma'ana masu daraja za su fita Madina suna kaskantattu, ma'ana 'yan gari za su kori baki. Kala Umar, sai Sayyidina Umar ya ce a wannan ruwayan, da'ani adribu unka hadha almunafiq, ya Rasulullahi, banni in saruyan wannan munafikin. Fa qala, sai Annabi ya ce da'hu, bashi, la yatahaddasu nas anna Muhammadin yaqtul ashabu, kan mutane su je suna cewa Muhammadu ya kashe sahabbansa. Kenan ko ya ku bayan Allah, irin wannan mummunan ɗabi'u na munafukai mu nisa da shi, mu nisance shi.
Kai ya zama ta da mu sai mutum ya tabanganiya, yana gani yana ma addini aiki amma a banza, kuma ba zai zama ya yi masa fa'ida ba, gobe kiyama ya tashi a tutan banza. Allah ta'ala ya shiryar da mu. Ina ganin wannan aya ta 8 kenan. Ina dama aje lokaci, ina ganin za mu kwana a nan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da munafunci da aikin munafukai baki ɗaya. Ya Allah, ka tsabtace zukatanmu daga nifaka. Ya Allah, ka sanya mata tsarki da yi don neman yardanka. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana, ya gafarta mu ƴan uwa musulmi baki ɗaya. Ƴan uwa, kamar yadda muka sani, akwai ɗan uwa wanda Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwarsa ba daɗewa ba nan bi da ɗan wani abu aka kai shi zuwa ga ma'ana makwancinsa, zuwa kabarinsa. Muna addu'a ga wannan bawan Allah da sauran ƴan uwa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma.
Amin.
Ayyukan da ya na ƙwarai, Allah ta'ala ya ninka masa.
Amin.
Wanda ya na kurakurai, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe masa.
Amin.
Sai dai abu na gaba, kamar yadda na sha faɗa, idan akwai wani ƙarin bayani wanda zai mana, saboda ya ji akwai wani abu wanda ni tana yiwa ya kamata in faɗe shi ban faɗa ba, ko kuma wani kuskure wanda ne wani zai gyara, ko kuma tambaya wanda wani zai yi, to ƙofa a buɗe take, domin wannan addini na Allah ne, ba nawa ba ne, ba naka ba ne. Na sha faɗan wannan magana, abin da muke nema muwafaƙa daga Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ja ma'ana hannuwanmu, ya ja ƙwaƙwalenmu, ya ja zukatanmu zuwa ga abin da ke shine daidai. Ya Allah, duk abin da ba daidai ba ne, ba ka san sa, baka yarda da shi ba, ka ganar da mu, ka ba mu ikon guje masa.
Amin.
Allah Maɗaukakin sarki ya mana muwafaqa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina ganin ba komai, shikenan. Allah ta'ala ya sa mu dace.